Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Venture Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, insha Allah a cikin wannan bidiyo zan yi mana bayani ne yadda zaka yi transfer na USDT daga cikin Bybit ɗinka zuwa cikin Bitget Wallet. Yanda zaka yi transfer na USDT daga cikin Bybit zuwa Bitget Wallet. Da farko, idan ka shiga cikin ita Bitget Wallet, ko kuma in ce Bybit Wallet naka, zaka jira ya buɗe maka. So idan application ɗinka ya buɗe na cikin ita Bybit, dama already kana da dalanka. Idan ka zo, in ma a trading ne ka je ka sayar da wani abu, zaka zo wurin asset. In ka zo kai clicking wurin asset, kamar yadda muke gani, ga wurin asset. Idan ka taɓa shi, za ga asset ɗinka za su buɗe kamar haka. Akwai funding wallet, akwai unified trading. So make sure dalanka da kake so za ka yi withdraw ɗinta, ka dawo da ita cikin funding wallet. Kamar misali yanzu idan muka shiga cikin funding wallet ɗinmu, za mu ga gashi akwai dala kusan $13.48, wanda zaka idan suna cikin trading ne, dole sai ka taɓa wurin transfer. Kamar yadda muke gani haka, in kai clicking transfer, so zaka iya transfer ɗin shi daga cikin unified trading. Misali, ka mai da unified trading ɗin ya koma sama, sai ka dawo da funding ɗin shi kuma ƙasa, sai ka yi transfer ɗinta, sai ta dawo cikin funding wallet. So shine yadda ake transfer ɗin. So idan ka dawo da ita tana cikin funding wallet, kamar yadda muke gani 13.48, sai ka zo ka yi clicking withdraw. So kamar wanda za su yi task da ake yi na Tomarket, shi abin da kake buƙata kawai $10 ne zaka tura ka yi swapping din shi da sauran activities da holding da suka ce a yi, insha Allah. So idan ka zo a nan wurin, zaka yi clicking kan abin da kake so zaka yi withdrawing. Kun ga USDT din ne dama gashi nan already ka dawo da shi cikin funding wallet ɗinka. Idan kai clicking kan shi, kamar yadda muke gani gashi, zai nuna maka ka yi selecting wannan, dama already akan on chain ne zaka bar shi. Sannan ga USDT ya hau, sai address ɗinka da zaka sa, sannan ka yi selecting network, wannan network ne zaka tura. Kun ga za mu yi selection TON USDT ne. So idan ka yi kafin deadline ɗin nan da aka ce za a tura USD, ake tura USDT free, kun ga za ka ga ba wani charges da za a ɗauka, is free akan TON blockchain. Idan kuma charges ya fara, zaka ga cewa akwai fee na 1 USDT idan zaka tura. So sai ka je ka yi copy ɗin wallet address ɗinka daga cikin Bitget Wallet, sai ka zo ka shigar da shi. Kamar yadda muke gani yanzu, za mu yi minimize mu je cikin Bitget Wallet namu. Ga Bitget Wallet namu. Idan Bitget Wallet namu ya buɗe, sai mu yi copy wallet address na USDT ta kan TON, sai mu zo sai mu saka, insha Allah. Da muke gani, ga Bitget Wallet namu ya buɗe, wanda shi ma zaka zo wurin asset. Sannan idan ka zo wurin asset, make sure a nan wurin, don gudun kada ka ɗauka network ɗin da ba shi bane ba, ka zo ka taɓa gurin all mainnet ɗin nan. In ka taɓa wurin all mainnet, sai ka zo sai ka maida wannan ɗin network ɗin, sai ya koma kan TON. Idan ya koma kan TON, kamar yadda muke gani, zai zama kaga iya network ɗin TON zaka iya gani. So kun ga a nan wurin sai ka zo sai ka duba USDT, ko sai ka duba USDT wallet address, sai ka yi copy ɗin shi, sai ka je ka turo, insha Allah. Kamar yadda muke gani yanzu, abin da muke da shi kawai a wallet muna da TON ne 0.2. To sai ka zo ka duba ina USDT yake. Kamar yadda muke gani, ga USDT nan. USDT sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan USDT, za ka ga gashi, ga wallet address da za ka yi copy. Wallet address ɗin shi gashi daga nan sama, zaka iya copy ɗin shi, kuma zaka iya click wurin receipt, ɗaya ne. Idan ka taɓa, sai ka kwafa wannan wallet address ɗin kamar yadda muke gani gata, sai ka yi copy ɗinta, sai ka koma can cikin Bybit ɗinka, sai ka shigar da wannan wallet address ɗin. Idan ya buɗe maka, zaka zo ka shigar da wallet address ɗinka da ka yi copy. Kamar yadda muke gani gashi a nan wurin, zamu zo mu pasting ɗin wannan wallet address ɗin. Sai ka zo sai ka yi pasting ɗin ta wadda muka kwafo. Sannan sai ka zo sai ka yi selecting okay network. Dama na ce zamu yi selecting TON network ne. Gashi TON network, gashi nan kun ga mun ɗauka blockchain na kan TON. Sannan zaka zo ka saka wannan, comment is optional. Kun ga tunda Web3 wallet ce dama, Bitget Wallet zamu tura, kun ga ba ma buƙatar wannan memo. Shikenan, sai a nan gurin sai shi ma ka sa adadi. Adadi misali yanzu zamu tura maximum. So kun ga mun sa maximum. Shikenan, sai ka zo sai ka yi clicking withdraw. Da zaran ka yi clicking withdraw, za a nemi ka shigar da authenticator na wallet ɗinka. Email ne kake amfani da shi a matsayin authenticator, ko kuma ne idan passkey ne, kaga zaka shigar da thumbprint naka, shikenan. Idan kuma authenticator ne, gashi nan kamar yadda muke gani, na amfani da email da kuma Google Authenticator. To zan ɗauko su in shigar. Shikenan, sai ka yi confirming na transaction ɗinka. So kamar yadda muke gani gashi mun shigar da authenticator ɗinmu, kuma transaction ɗinmu mun yi submitting ɗin shi. Kamar yadda muke gani gashi nan, withdrawal application submitted. So idan ka yi submitting withdrawal application ɗinka, shikenan, zaka jira, zaka iya viewing transaction history ɗinka don ka ga stage ɗin da yake. So idan ka jira ya completed a nan wurin, gashi nan idan muka duba zamu ga is under review. Gashi nan is under review. So a nan wurin zai sama completed idan transaction ɗin ya riga ya gama daga su ɓangaren Bybit. Shikenan, sai mu je mu koma cikin ita Bitget Wallet namu, sai mu yi receiving ɗin shi a can, insha Allah. So kamar yadda muke gani yanzu gashi ya riga da ya sanya mana sent, wato is completed kenan daga nan ɓangaren Bybit. Shikenan, sai mu koma cikin ita Bitget Wallet namu kamar yadda na faɗa, insha Allah, sai mu duba mu ga yi receiving ɗin shi. So kamar yadda muke gani gashi yanzu har ya riga da ya shigo, domin idan muka duba za mu ga value ɗin asset ɗinmu da yake kan wallet ɗin da bai fi $10 ba, ko in ce sha wani abu. Yanzu gashi kun ga ya riga da ya shigo, dalar mu gashi nan 13.4823.
Gashi nan dalan ya riga da ya shigo. So wannan shine yanda ake turo dala insha Allah daga cikin Bybit zuwa cikin Bitget Exchange, wanda zaka iya zuwa ka yi swapping ɗin shi zuwa da abin da kake so ko ka gudanar da wasu transactions. So insha Allah a bidiyo na gaba zamu nuna yanda ake yin swap da yanda kuma mutum zai yi participating a waɗannan activities da yanzu haka ake gudanarwa, kamar na shi to market wanda za a rufe nan da kwana 2, da kuma wanda ake gudanarwa na Catizen wanda shi kuma za a rufe shi nan da kwana 17. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.